A bara dai ne gwamnatin tarayya ta soma aiwatar da wata haɗaka tsakaninta da gwamnatin jihar Zamfara na samar da famfunan murtsatse buga-buga da masu amfani da hasken rana, kazalika da gyara tarin waɗanda suka lalace da inganta wasunsu a wasu ƙananan hukumomi shidda na wannan jiha. Ƙarƙashin haɗin gwiwar dai, an tsara gwamnatin tarayya za ta gudanar da wannan aiki a yankunan ƙananan hukumomin Bungudu, Maradun da Ƙauren Namoda, yayin da gwamnatin jihar Zamfara za ta yi waɗannan ayyuka a yankunan ƙananan hukumomin Anka, Bukkuyum da kuma Zurmi. Tuni dai gwamnatin tarayya har ta kammala ayyuka a ƙananan hukumomin uku da aka ware mata, wanda hakan ya sa ma'aikatar albarkatun ruwa ta tarayya ta shirya wani taron horaswa ga wakilan al'ummomin da suka amfana da ayyukan kan yadda za su kula da su yadda ya kamata domin a daɗe ana cin moriyar su. Wakilai daga ma'aikatar ruwa ta tarayya da kuma wani jami'i daga hukumar samar da ruwan sha da tsaftar muhalli a yankunan karkara ta jihar Zamfara, Ruwatsan, su dai ne suka gabatar da makalu a wajen taron wanda ya gudana a Ƙauren Namoda, Maradun da Bungudu.
Su gane hakkin wannan project da federal government suka zo suka yi ya rage a hannunsu, akan cewa ku ne kuke riƙe da wannan abu, ku ne wannan abun zai amfane ku, ku ne kuma kuke da hakkin kula da shi.
Daraktan samar da ruwan sha a ma'aikatar albarkatun ruwa ta tarayya, wanda wani jami'in ma'aikatar Shatima Adamu ya wakilta, shi dai ne ya buɗe tarukan horaswar, inda ya ce jimillar ayyuka 110 ne na samar da ruwan sha daban-daban gwamnatin tarayya ta aiwatar a waɗannan ƙananan hukumomi uku. To sai dai ya kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta hanzarta aiwatar da irin waɗannan ayyuka a ƙananan hukumomi uku da aka ware mata ƙarƙashin wannan haɗin gwiwa.
Yanzu muna so su communities su nuna cewa wannan abun ba ma mu aka yi wa, ba na federal ba ne, ba na state ba ne, ba na local government ba ne.
Wasu daga cikin wakilan al'ummomin da suka amfana da ayyukan sun yi godiya tare da ba da tabbacin kulawa da su yadda ya kamata.
Don mun samu ci gaba, mun da matsalar ruwa, amma tun da aka zo aka yi mana wannan abu, to Allah ka mana ci gaba, gaskiya zuba mana matsala.
Wannan abu taimako ne na musamman, kuma tun daga ranar da an kai wannan rijiyar, duka wanda an wannan community, wallahi Allah ya ɗaukake mai matsalar ruwa.
Na jin daɗi na duk da yake an gane da za mu kula da abun nan bai ɗauki shekaru ba tare da.
Baya ga jihar Zamfara dai, gwamnatin tarayya ta aiwatar da irin waɗannan ayyuka a wasu jihohi 11 na ƙasar nan da manufar samar da tsabtataccen ruwan sha ga ɗaukacin 'yan Najeriya nan da shekara ta 2030, daidai da lamba ta shidda ta ƙudurorin ci gaba mai ɗorewa na SDG. Jamilu Ibrahim Gusau.